Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da Aisha Ma'azu. Saura abokan aiki muka sake dawa a shirinmu na hantsi a yau ranar Litinin 2 ga watan Oktoba na shekarar 2023. Bayan labaran duniya kashi na farko, za ku ji cewa matsalar rashin tsaro ta raba sama da mutane 36,000 da mahallansu a jihar Neja da ke Najeriya. Kamar kowace ranar Litinin, yau ma za a ji shirin zauren matasa da Nasira da Mel Hikaya, da matasa suka koka kan yadda 'yan fashin daji suka hana su shiga gonaki. Sai kuma sharhin jaridun Najeriya, amma kafin nan ga Aisha Ma'azu da halin da duniya ke ciki.
Assalamu alaikum masu sauraro, da fatan ana shan hantsi lafiya. Ga cikakkun labaran duniya. A jiya Lahadi, 'yan tawayen Azbinawa na arewacin Mali sun ce sun karɓe ikon wani sansanin soji daga sojojin ƙasar na Mali, biyo bayan faɗan da aka gwabza a arewacin ƙasar. Wannan shine sansanin sojojin na huɗu da aka karɓe ikon su cikin wasu jerin hare-haren ƙawancen 'yan tawaye da aka ayyana da taron dangin 'yan Azawad, wato CMA a taƙaice, wanda aka fara kaiwa a watan Agusta bayan janyewar ayyukan ƙungiyoyin tabbatar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya da suka kwashe shekaru suna yunkurin wanzar da 'yar kwarya-kwaryar zaman lafiya. Muhammad El Maulud Ramadani shine kakakin CMA, kuma ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Reuters a jiya Lahadi cewa sun karɓe ikon sansanin sojin Bamba da ke yankin Gawo, sai dai kuma bai yi wani ƙarin bayani ba. Hukumomin sojin Mali sun wallafa a kafar sada zumunta ta X cewa ana ci gaba da bata kashi da 'yan ta'adda a yankin na Bamba. Kana sun ƙara da alƙawarin ba da ƙarin bayani a game da lamarin nan gaba. Ma'aikatar tsaron Turkiyya ta ce jiragen yakinta sun kai wasu samame kan maɓoyar wasu 'yan tawayen Kurdawa a arewacin Iraki a jiya Lahadi, biyo bayan wani harin kunar bakin wake da aka kai wani ginin gwamnati a babban birnin ƙasar ta Turkiyya. Wani bayanin ma'aikatar ya nuna cewa an lalata kadarorin ƙungiyar ta PKK a wurare wajen 20 a harin da aka kai ta sama, wanda ya ritsa da koguna da wuraren fakewarsu da kuma sansanoninsu. Tun da farko dai wani dan kunar bakin wake ya tada wani bam daura da yankin shiga ma'aikatar cikin gidan Turkiyyan. Mahari na biyu kuma 'yan sanda sun harbe shi yayin wata musayar wuta a jiya Lahadi, a cewar Ali Yerlikaya. Kafar ANF, wata kafar yaɗa labarai ce mai kusanci da PKK, ta ce ƙungiyar ta ɗau alhakin kai harin kunar bakin waken. A jiya Lahadi, shugaban ƙasar Iran Ibrahim Raisi ya kushe yunkurin wasu ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya na daidaita dangantaka tsakanin su da babbar abokiyar gabar ta Isra'ila da cewa wuce makaɗi da rawa ne kuma ci baya. Kalaman na Raisi na zuwa ne a daidai lokacin da Amurka ke ƙoƙarin sasanta Isra'ila da Saudi Arabia da zimmar su kula yarjejeniya, inda a ranar Juma'a Amurka ta ce ƙasashen biyu suna ci gaba da tattaunawa da zimmar shata sharaɗin cimma yarjejeniyar. A yayin wani taron ƙarawa juna sani a Tehran, babban birnin ƙasar, Raisi ya ce daidaita alaka da gwamnatin Yahudawa wuce gona da iri ne kuma koma baya ga kowace irin ƙasa a duniyar Musulunci. Ana sa ran cewa wata tawagar Isra'ila ta isa Saudi Arabia zuwa jiya Lahadi, 'yan kwanaki bayan ziyarar ta farko da wani ministan ƙasar Isra'ila ya kai zuwa ƙasar ta Saudi Arabia. To, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Kafin mu kawo muku sauran labaran da muke ɗauke da su, za mu fara kawo muku rahotonmu na farko daga Najeriya. Yayin da wasu sassan Najeriya ke ci gaba da fama da matsalolin tsaro, ya ci ya cinyewa duk da matakai daban-daban da ake ɗauka. Gwamnatin jihar Neja ta ce tana da 'yan gudun hijira sama da mutum 36,000 sakamakon matsalar 'yan bindiga da suka addabi jihar a cikin 'yan shekarun nan. A wata ziyara da wata tawagar hukumar bunƙasa ƙasashe masu tasowa ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta kai jihar Neja, ta ce za ta mai da hankali wajen bunƙasa tattalin arzikin jihar. Wakilinmu Mustapha Nasiru Batsari na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
Matsalar rashin tsaro na ci gaba da ɗaukar hankalin hukumomi a matakai daban-daban na Najeriya tare da neman hanyoyin shawo kan matsalar su ko ta wace hanya. Jihar Niger da ke arewa maso tsakiyar Najeriya na ɗaya daga cikin jihohin Najeriya da matsalar rashin tsaron ta addaba, al'amarin da ke ƙara jefa ɗimbin jama'a cikin wani yanayi na tashin hankali. Gwamnan jihar Niger, Alhaji Umar Muhammad Bago, a cikin wani yanayi na damuwa ya nuna buƙatar ganin shirin nan na bunƙasa ƙasashe masu tasowa na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kawo ma jihar ɗauki domin shawo kan matsalar waɗannan 'yan fashin daji, sannan ya ƙara da cewa.
Which you know very well, our women most especially are displaced. A lot of them are widows because of the issue of banditry, the issue of insecurity and terrorism.
Ya ce kamar yadda muka sani, matanmu sun zama 'yan gudun hijira, wasu ma an kashe mazajensu saboda matsalar 'yan bindiga. A saboda haka akwai buƙatar haɗa hannu domin shawo kan matsalar da kuma samar da masana'antu ta yadda za a rage talauci, al'amarin da zai sa a shawo kan matsalar rashin tsaron.
Of the need to bring investment and to reduce the pain of poverty and insecurity to our people.
To kwamishinan ma'aikatar kula da harkokin jin kan jama'a a jihar Niger, Honorable Ahmed Baba Suleiman Yumu, ya ce sama da mutane 36,000 ne ke zaman gudun hijira yanzu haka a jihar Niger. A saboda haka lamarin yana da matuƙar tausayi.
Muna da 'yan gudun hijira a jihar Niger sama da 36,000 da ɗan ɗauri. Hakikanin gaskiya akwai tausayi. Mafi yawanci abin da ya dame su shine yaya ne za a yi su koma inda suka baro, saboda su ci gaba da walwala kuma su ci gaba da gonakinsu kamar yadda suka saba. Ba wai su suna son ne a kullum mu ziyarce su mu kawo musu abinci ba.
To shugaban tawagar waɗannan Turawa da suka shigo jihar Niger, Mr. Marcus Workshon, ya ce za su mai da hankali wajen bunƙasa tattalin arziki a jihar Niger.
So this is where we have this long-standing cooperation in Niger State. We worked on a policy level, on regulatory reforms, we worked on investment promotion.
A saboda haka ma ya ce shi ya sa suka zo domin duba ta yadda lamarin yake, musamman ta fannin bunƙasa masana'antu da sauransu.
One-stop investment centers.
Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
A gaida Mustapha Nasiru Batsari, har yanzu dai kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu dai ga Aisha ɗauke da kashi na biyu na labaran duniya.
Shugaban riko na Gabon wanda ya hambara gwamnatin shugaban ƙasar ta Afirka ta Tsakiya a ƙarshen watan Agusta ya samu goyon bayan makwabciyar ƙasar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo bayan ganawar shi da takwarar aikin shi a jiya Lahadi da zimmar inganta dangantaka tsakanin ƙasashen domin kawo ƙarshen mai da Gabon saniyar ware. Janar Brice Oligui Nguema ya kifar da gwamnatin Ali Bongo Ondimba mai shekaru 64 wanda ya mulki ƙasar tun daga shekarar 2009, sa'o'i bayan ayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a ƙarshen watan Agusta. Shugabannin sojojin da suka yi juyin mulki da ma 'yan adawa sun ayyana zaɓen a matsayin na coge, kuma sun zargi gwamnatinsa da yaɗa cin hanci da rashawa baya ga shugabanci mara kyau. A ƙarshe, shugaban tsare-tsaren manufofin harkokin waje na ƙungiyar Tarayyar Turai Joseph Borrell ya yi alƙawarin baiwa Ukraine goyon bayan tsaro na tsawon lokaci yayin ganawar shi ta farko na ido da ido a Kiev a jiya Lahadi bayan da aka ayyana sabon ministan tsaro Rustem Umerov a Ukraine. Cikin wata sanarwa da aka kafa a manhajar X wadda da aka santa da Twitter, Borrell ya ce an samu tattaunawa tsakaninsa da ministan tsaron na Ukraine. Sannan kuma ya ce Ukraine tana buƙatar ƙarin taimakon makamai kuma tana buƙatar su cikin gaggawa. Cikin wani saƙo ta kafar ta X, Umerov ya yi wa Borrell godiya da taimakon da suke ci gaba da baiwa Ukraine, sannan ya ayyana taron a mafarin haɗaka mai ma'ana.
A Gaida Aisha Ma'azu da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, kafin mu kai ga shirinmu na gaba, mu shakata da wannan faifai. Madalla, har yanzu kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Muna kuma yaɗa shirye-shiryen ne akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron tashar ta VOA Africa akan mita 102.5. Kuna kuma iya sauraron ma duk lokacin da kuke buƙata a voahausa.com. Yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Zauren matasa. Masu sauraro, barkanmu da dawowa sabon shirin Zauren Matasa na VOA da ke kawo muku abubuwan da suke cewa matasan tuwo a ƙwarya da hanyoyin da za a magance kalubalen da ya haɗa da yaƙi da jahilci, shan miyagun ƙwayoyi, bangar siyasa, har ma da masu shiga satar mutane. Ci gaba da zauren matasa garin Ɗan Umaru mai yawan jama'a da matasa manoma da ke ƙaramar hukumar Danko Wasagu a jihar Kebbi, arewa maso yammacin Najeriya. Kamar a shirye-shiryen baya, matasa sun taru a zauren inda suka koka da cewa sun yi yunkurin amfana da damunar bana, amma miyagun iri sun hana shiga gonaki da ke nesa da gari. Matasan na buƙatar ɗauki daga hukumomi don kar hakan ya zama barazana ga samar da abinci, yayin da janye tallafin fetur ya jefa talakawa cikin kuncin rayuwa. A makon jiya mun shiga babi na ƙarshe inda matasan ke bayyana matakan da suke ganin an ɗauka za a samu warware bakin zaren. Matasan sun haɗa da Isa El Usman, Yahuza Gado, Isa Babangida Ɗan Umaru, Muhammad Bara'u na Shigifa Ɗan Umaru da Umar Yakubu Fama. Matasa, ku biyo ni mu shiga zauren.
BOA muryar Amerika yau mun zo da gaisuwa. Dashen Allah kuke kamar kai ciyawar nan ta kai.
A gaskiya tun lokacin da aka fara kawo ma ɗan Umaru attack akai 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 akai, wallahi 'yan sandan nan gaba ɗaya da ka sani sun ka ruga da gudu ba su dawo ba.
To don Allah ku da kuke kusa da su, ku taimaka mana waɗannan bayanan su isa gare su. Maganin ɗan ta'adda, maganin wani mai tada zaune tsaye, maganin wani shaidani na gari, maganin wani ɗan abun da wallahi sai hukuma. Babu yadda za a yi sibila ya iya maganin wannan matsalan wallahi. Mu ba za mu iya ba, amma dai za mu ita iya ƙoƙarin mu da addu'a da kuma magiya wurin waɗanda suke da hannu ruwa da tsaki. Ai gwamnati in ba Allah ba babu wanda ya fi ƙarfin gwamnati.
Yawwa.
Kuma mu mun ɗauka na'am.
Ya ɗazuwa ko wanda yake ce mana akwai wasu wanda suka yi hijira zuwa Wari a jihar Rivers ko?
Eh, ƙwarai kuwa, Malam Yahuza kenan.
Eh, Yahuza ya mana bayani da suka tafi Warin garin matatar man fetur kenan, me suke a can?
To dole ne su je su ɗanyi kwadago 'yan ƙauyukan da kenan ba za su zure haccan ba, inda dai baki inda suke noma rogo ɗin nan. To kaga nan ne in aka ɗanyi kwadagon aka ɗan samu kuɗi, to sai a turo ma iyalai rogon nan ga manyan motoci da zai zo gidaje a ɗan samu a samu abin samu bakin salati. Saboda in ba sun yi haka nan ba kaga ma gidan ya gagara no.
Ma'ana ba wai kudancin Najeriya suka tafi ba, wani waje ne daban ko me?
Eh, kudancin Najeriya, sun je kudancin Najeriya ne. Ware.
Oh, Ore kake faɗa?
Eh, suna yankin Ore.
Ore ai.
Kaga tana gabas da Ibadan kenan.
Eh, kudu maso yamma ne, inda ake zuwa ake siyo goro, ake siyo goro ne kenan.
Yawwa, to in suka yi aikin kuɗi suka samu, to shine za a sai garin kwaki sai a turo da shi, a samu mutum ɗaya sai a yi kuɗin mota da kuɗin garin nan da zai kawo sai ya kawo, kuma sai a ɗan ba ma iyalai ana jiƙawa ana ci domin a samu a rayu.
Bari mu je babi na ƙarshe gaba ɗaya, wato za mu bi ɗaya bayan ɗaya kowa ya faɗi maganarsa ta ƙarshe yadda muka yi wannan zantawar hanyar mafita. Kowa zai duba me yake ganin zai samar da mafita a dawo yankin ya zauna lafiya, tattalin arzikin yankin ya dawo, mutane su riƙa barci da ido biyu a rufe. Bari mu fara daga Isa El Usman.
Malam Nasir, magana ta ƙarshe wadda zan yi ita ce wadda nake tunanin idan aka yi ta za a samu mafita, shine a zo da jiragen sama da motocin ƙasa na sojoji a shiga dajin nan na Baruba da Sabon Birni da Makini a rarraji ɗan bindigan nan, to insha Allah za mu samu sauƙi kuma kasuwanci zai dawo, arzikin mu zai dawo. Amma matuƙar ba wai an shiga dajin nan ba, Malam Nasir, to a gaskiya ban tunanin a ce wai ɗan Umar ta samu wani sauƙi na ɓangaren bandits ɗin nan gaskiya, Malam Nasir.
Eh, wato abun sai ya haɗa har da jirgin sama kenan.
Ta gaskiya wani waje sai an haɗa da jiragen sama gaskiya, dan wurin bai shiga sun kuri ne tun daga nan a ce ɗan Umaru daji ne har zuwa ɗaki takwas, babu gari na ƙwarai zai kai irin kilomita 300 daji ne sun kuri. To kaga irin wannan mota ma wani wuri za ta shiga, ko da an ce za a shiga da motoci, su duk ma shuka ne suke aiki da su. To gaskiya sai an haɗa da jami'an tsaro na sama da na ƙasa a samu a shiga dajin na a fitaccen wani su, insha Allah muna tunanin ɗan Umar za ta dawo cikin kwanciyar hankali da lumana in Allah ya so.
Yahuza Gado.
Malam Nasiru, barka da ƙoƙari, barka da himma.
Yawwa.
Kamar yadda Malam Isa ya faɗa hakan din ne, domin in ba an batattake su ba ba za mu samu natsuwa ba. Rayuwar mu dai tana cikin wani hali. Amma idan Allah ya taimake mu sojoji sama da ƙasa sun shiga, to kaga su suna iyawa da su saboda gwamnati ce, hukuma ce, amma mu ba za mu iya da su ba, za mu iya jayayya da su. Saboda kamar ka ce kura bunsuru ya ja kura, kaga ba za ta jawo gare shi ba.
Eh, bunsuru a wataƙila bunsurun in ya shirya yana da dabaru zai iya mana.
Ne ba ta da takunkumi, Malam Nasiru, bunsurun ya ja ta.
Ka san wani lokacin ko tatsuniyoyi ne akan ba da labarin kura na da tsoro ai.
Malam Nasiru, kurar daji fa ba wasa ba ce, mu yanzu a gare mu ai kalubalen su ma ya ɓaci. Muna fatan dai Allah ya taimaka mana sojoji sama da ƙasa su shiga su yaƙi 'yan ta'addan nan mu da sauƙi.
Yahuza, banda noma ba abin da ake a wannan yankin na wata 'yar sana'a ta cikin gari, 'yan kira, saƙa da sauransu?
Eh, akwai makera cikin garin. To in sun kera, Malam Nasiru, da hauyin suka kera da lazuna da ni za a yi tun da ba a noma ba. Su ma makeran ai sun rungume hannunsu saboda sana'a ta su ba ta tasiri tun da manoman ma ba za su iya zuwa gona su noma ba.
Isa Babangida Dan Umaru.
Assalamu alaikum Nasir.
Alaikum salam.
To mu har yanzu abin da mu ƙara ainihin bayani akan shi, mu da har yau muna neman gudunmawa ta ɓangaren gwamnati. Taimake mu su duba halin da ainihin Danko Wasagu ta gabas take ciki, su kokarta su ainihin shawo mana kan matsalar nan. Kamar da Malam Isa ce ne, gaskiya in ba an tashi tsaye akan lamarin nan ba, abin nan yawa gari. Domin mu gaskiya mun da ganin mu abin nan kusan yana so ya kaɗin mu ne. Dan dai kawai dai Allah ya sa dai mu muna bakin ƙoƙarin mu akan haka ne kawai. Wannan shine bayan na roƙo na kenan, kuma Allah sa su duba.
Amma wai a jihar Kebbi waɗanne yankuna ne suka fi samun sauƙi sauƙin nan ne? Don kwanaki ko kuma in ce a bara ne ko bare ne aka sace ɗalibai a Yawuri. An samu matsaloli a wasu sassa, na jin wasu kila birnin Kebbi ne ke da zaman lafiya kenan sosai a jihar.
To sai dai can shirin kam ba dai ne aka yi wannan. Kuma gaskiya tun daga wannan yankin ma da shirin ayu su da tana suke gawa su can shirin su shiga can shirin. Su wa'annan din shigowa ɓangaren dajin Sabon Birni, yawan Birnin Gwari suke shigowa su can yankin wanda kuma su kuma suke kan waje fannin da ainihin Zamfara su bi raɓi Kebbi su tafi. Duk tana suke fitowa. Shi ne kawai.
Eh, wato hanyar su dai wannan hanya ɗaya suke biyowa su shigo, kuma babu wata hanya ta tare su, sai dai lalle gwamnati ta sa baki a ciki.
To sai gwamnati ta sa baki a ciki, domin me tun iyaka abin shi ne muke magana akai. In kaga ai akwai ainihin da mutanen gari, akwai kuma ainihin yan banga, akwai mutanen da suka ɗauki bindigogi domin su ma su tunkare su, ma'ana sun tafi da gare su, kaga su tare su ma.
Yawwa, akwai wasu mutane da ake cewa, akwai wanda ake cewa yan sa kai ɗin nan, kuna da irin su a yankin?
Eh.
Kuna da yan sa kai?
Eh, to akwai su, a wanke da kai ka tauna ka zama dan sa kai. Ni kuma baka da ka riƙe.
Amma an ce yanzu a ga lokacin su ma suna sa kan na zuwa su wuce gona da iri fa.
To kamar da
Yawwa, in yana iya yiwa wani ba gama bincike ba, kawai ana zargin sa kankace mai an gama da shi.
Eh, to wanke a dole ne haka nan, in ba haka muka ba ai an ce ka tauna tsakuwa dan adal tsaro.
A to idan
Domin akwai kamar da muka magana farko ne na informa da kaga ai mun haka nan, to gaskiya dama an riga an san halin shi.
Muhammad Bara'u.
Ba mu taɓa kashe mutum ko wani ne yanke shi ba ba tare da sanin bincike ba. In gurin da kaga an kashe mutum da kaga an kashe dama an taɓa bincike.
Yawwa, Isa, kace ba ku taɓa yanke mutum ba sai kuna da hujja sosai.
Eh?
Eh, ma'ana ai shine maganar da nake ɗazun kenan, ai dole kun ɗauki wasu matakai a baya na kare kanku ko kuma na kuma ku samu ku ɗau matakai daidai yadda ake muku, kuma ku yi ƙoƙari ku yi haka nan.
Eh, to gaskiya muna bakin ƙoƙarin mu, bakin yadda muka ji mana yayi. Bakin dai garin mu lalle suka tunkaro garin mu, lalle ba za mu tsaya ba. Ba mu cewa ne su zaune sai su shigo su yi abinci da dama. Lalle za su zo bakin gari su halbe mu, mu halbe su. Su kashe za su kashe, in Allah taimake mu mu kashe za mu kashe.
Yawwa, to ayi maganar kenan.
Sai sun ji tsoro kuma su biya.
Muhammad Barau.
Assalamu alaikum.
Muhammad Barau, ko mura ta kama ka ka fara gajiya ne?
Eh to, ai yanzu ba mura ba, ko ni na iya kama ne saboda ni sai dai an koshi aka yin komai. Da ba dai kafin koshi na aka komai. Yanzu mu kusan mu ce da azumi muke.
Ku dakata a nan matasa. Makon gobe in Allah ya kai mu mama kammala shirin gaba ɗaya. A madadin matasan na Ɗan Umaru da ke karamar hukumar Danko Wasagu jihar Kebbi da kuma muryar Amurka, ni Nasiru Adamu El Hikaya da na shirya kuma na gabatar da shirin ke cewa sai mun gamu a wani makon. Wassalamu alaikum.
A gaida Nasiru Adamu El Hikaya, yanzu kuma lokaci ne da Babangida Jibrin zai kawo mana sharhin jaridun Najeriya.
Za mu fara sharhin jaridun ne da jaridar Vanguard. Ɗaya daga cikin manyan labaran na cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da baiwa ƙananan ma'aikata 25,000 na watanni 6 domin rage radadin janye tallafin man fetur da gwamnatin ta yi a kwanakin baya. A jawabinsa na bikin murnar cika shekaru 63 da samun yancin kan Najeriya daga ƙasar Birtaniya, Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa wannan mataki na ƙara albashin ƙananan ma'aikata da kuma bullo da wasu shirye-shirye na tallafawa iyalai kimanin miliyan 15 a ƙasar zai taimaka wajen rage radadin janye tallafin man fetur da gwamnatinsa ta yi. Sai kuma jaridar The Punch. Ita kuma jaridar The Punch ta bayyana cewa yanzu haka dai ƙungiyar kwadago ta tarayyar Najeriya tare da jagorancin shugabannin gwamnatin Najeriya ƙarƙashin babban ma'aikacin fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila na cewa gwamnatin Najeriya yanzu ta amince na yin ƙarin naira 25,000 ga dokacin ma'aikatan gwamnatin tarayyar Najeriya a maimakon ƙananan ma'aikatu da tun farko shugaban ƙasan ya bayyana. Wannan mataki da an ɗauke shi ne domin kauce yajin aiki da ƙungiyar kwadagon ta Najeriya ta sha alwashin fara wa a yau ɗin nan. To sai dai kawo yanzu ba a tabbatar ba ko ƙungiyar kwadagon za ta shiga wannan yajin aiki na yau ko kuma za ta dakatar. Sai kuma jaridar The Guardian, ɗaya daga cikin manyan labaran na cewa yanzu haka dai wata kotu a ƙasar Amurka ta umarci jami'ar Chicago da ke ƙasar ta Amurka da ta mika takardun bayanai na makarantar shugaban gwamnatin Najeriya Bola Ahmed Tinubu ga ɗan takarar jam'iyyar PDP Atiku Abubakar, wanda ya buƙaci tun farko jami'ar da ta bashi takardun domin tantance ko shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya halarci wannan jami'a kamar yadda ya yi ikirari. Tun da farko dai alƙaliyar kotun ta yi watsi da buƙatar shugaba Bola Ahmed Tinubu na neman hana jami'ar Chicago mikawa Atiku Abubakar takardun makarantar nasa, kamar da tun farko wani alkali Jeffrey Gilbert ya ba da umarnin ayi. Sai kuma jaridar PM News. Jaridar PM News ta bayyana cewa wajen gobara da ta tashi a jihar Delta ta kona mutane 20. Gobarar da ta samu asali ne sakamakon wutar da tashi a wata tankan mai da ke kan hanyar Warri zuwa Benin. Tankan man dai ta kife ne yayin da kuma wasu da ke neman kwasan ganiman man fetur suka tunkari tankan man, lamarin da kuma ya haifar da tashin wuta ya lakume rayukan mutane 20 tare da kuma kona motoci na miliyoyin naira. Sai kuma jaridar Daily Trust, ɗaya daga cikin manyan labaranta na cewa kamfanin simintin nan da ake kira BUA ya rage farashin simintinsa da a da ake sayarwa 4,650 zuwa 3,500. Makonni kusan 2 da suka gabata ne dai shugaban kamfanin, bayan ganawa da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ya yi wa 'yan Najeriya alkawarin rage farashin simintin a ranar 1 ga watan Oktoba. Tuni dai 'yan Najeriya suka yi mara balale da wannan mataki, ji jaridar ta Daily Trust. Ƙarshen sharhin jaridun kenan, huta lafiya.
A gaida baban gida, da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amma a taƙaice.
To Hafiz, a taƙaice, a jiya Lahadi 'yan tawayen Azbinawa na arewacin Mali sun ce sun karɓi ikon wani sansanin soji daga sojojin ƙasar na Mali biyo bayan faɗin da aka gwabza a arewacin ƙasar. Wannan shine sansanin sojojin na huɗu da aka karɓi ikon su cikin wasu jerin hare-haren ƙawancen 'yan tawaye da aka ayyana da taron dangin 'yan Azawad, wato CMA a taƙaice, wadda aka fara kaiwa a watan Agusta bayan janyewar ayyukan ƙungiyoyin tabbatar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya da suka kwashe shekaru suna yunkurin wanzar da 'yar ƙwarya-ƙwaryar zaman lafiya. Ma'aikatar tsaron Turkiyya ta ce jiragen yakinta sun kai wasu samame kan maɓuyar wasu 'yan tawayen Kurɗawa a arewacin Iraki a jiya Lahadi, biyu bayan wani harin ƙunar baƙin wake da aka kai wani ginin gwamnati a babban birnin ƙasar ta Turkiyya. Wani bayanin ma'aikatar ya nuna cewa an lalata kadarorin ƙungiyar ta PKK a wurare wajen 20 a harin da aka kai ta sama, wanda ya ritsa da koguna da wuraren fakewarsu da kuma sansanoninsu. A jiya Lahadi, shugaban ƙasar Iran Ibrahim Raisi ya kushe yunkurin wasu ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya na daidaita dangantaka tsakaninsu da babbar abokiyar gabar ta Isra'ila da cewa wuce makaɗi ne da rawa kuma ci baya. Kalaman na Raisi na zuwa ne a daidai lokacin da Amurka ke ƙoƙarin sasanta Isra'ila da Saudi Arabia da zimmar su kulla yarjejeniya, inda a ranar Juma'a Amurka ta ce ƙasashen biyu suna ci gaba da tattaunawa da zimmar shata sharaɗin mai yarjejeniya. Shugaban riko na Gabon, wanda ya hambare gwamnatin shugaban ƙasar ta Afirka ta Tsakiya a ƙarshen watan Agusta, ya samu goyon bayan makwabciyar ƙasar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo bayan ganawar shi da takwaran aikin shi a jiya Lahadi, zumar inganta dangantaka tsakanin ƙasashen domin kawo ƙarshen mai da Gabon saniyar ware. Shugaban tsare-tsaren manufofin harkokin waje na ƙungiyar Tarayyar Turai Joseph Borrell ya yi alƙawarin baiwa Ukraine goyon bayan tsaro na tsawon lokaci a yayin ganawarsa da ta farko na ido da ido a Kiev a jiya Lahadi, bayan da aka ayyana sabon ministan tsaro Rustem Umerov.
To masu sauraro, da takaitattun labaran muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, sai kuma da ƙarfe 4 agogon Najeriya, Nijar da Kamaru, ƙarfe 3 agogon Ghana, ku ji wasu abokan aikinmu da wani sabon shiri, ciki har da Ilimi Garkuwar Ɗan Adam. Yanzu a madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin, musamman Aisha Ma'azu da ta karanto labarai, sai kuma Solomon Abo da daidaita mana sauti da ba da umarni, da ma injiniyan mu na yanzu.
Ni Muhammad Hafiz Baballe, sallama da ku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.